يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة masu kallon tashan Wisal Hausa TV a wannan lokaci, muna muku sallama na addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin alkhairin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan shiri mai albarka, shirin mu amsa kiran Allah, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake kiran bayinsa muminai domin ya nuna musu wasu daga cikin ayyuka wanda idan sun yi su za su amfane su, kuma yake nuna musu wasu daga cikin ayyuka wanda suke masu haɗari, wa'idda idan suka guje su Allah subhanahu wa ta'ala zai amfane su a duniya da lahira. A yau za mu tashi a kira na 22 cikin jerin gwanon kira daban-daban da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muminai har guda 90 a cikin Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin wannan sura, suratu An-Nisa, a cikin wannan aya: ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. A cikin wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya kira muminai kan wasu al'amura muhimmai guda biyu, wanda al'amari na farko shine abin da ya shafi da'a, al'amari na biyu kuma shine abin da ya shafi makoman al'amura, yadda ake mai da al'amura a lokacin da mutane suka samu kansu cikin wani yanayi wanda ba su san hukuncin wani abu ba. To ayan ta yi bayanin zuwa ga ina ake mai da hukunce-hukunce ko kuma zuwa ga ina ake nemo hukunce-hukunce wanda suka shafi rayuwar musulmi a rayuwarsa na duniya da lahira. Da farko Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ati'u Allah wa ati'u rasul. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku yi ma Allah biyayya kuma ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama biyayya. Ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum, da kuma majibunta al'amuranku na daga shugabanni da kuma malamai. Malamai suke cewa da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala shine bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala a dukkan abin da ya yi bayani a cikin littafinsa da kuma abin da ya yi bayani a cikin harshen manzansa sallallahu alaihi wasallam, da kuma yin hani da kuma tsayuwa da kiyaye dokoki da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana su, ya ce kada a kusance su. To kiyaye waɗannan abubuwa, wannan shine da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wannan shine da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana a yi mai biyayya a cikin al'amuran da yake umarni da su, kuma haka a yi mai biyayya a cikin al'amuran da yake hani da shi. Saboda haka da'a za mu fahimci cewa al'amura ne guda biyu manya-manya. Ko ya zama na cewa umarni ne aka ce yi kaza, ka yi ƙoƙari ka yi shi, wannan in ka yi shi ka yi da'a, ko kuma bar kaza ka bari, to shi ma ka yi da'a. Kenan da'a zai iya zama da yi ko kuma da hani ko kuma da ƙin yin wani abu. Idan an ce kar kai abu, idan baka yi din ba ka yi da'a. Idan an ce yi kaza, idan ka yi shin to ka yi da'a. Idan kai kuma akasin haka, ka yi abin da ake ce ma rashin da'a. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum, Ku yi da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, ku yi da'a ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, kuma ku yi da'a ga shugabanninku majibinta al'amuranku. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana isar da saƙo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa gaba ɗaya hadisan manzon Allah da duk wani bayani da ya zo mana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tamkar bayani ne wanda ya zo daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Dakon al'amarin ainihin Alƙur'ani da shari'a da duk abin da yake da alaƙa da Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura bayanin wannan ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya mana bayani a cikin Alƙur'ani cewa shi manzon Allah baya magana da son zuciya, baya fitar da wani hukunci daga Allah subhanahu wa ta'ala da son ran shi ko kuma abin da yake gani shi yake so. A'a, dukka maganganunsa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, dukkan maganganun da suke tahowa daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ne da bayani da ilhama wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa, kuma ya kwaɗaitar da bayinsa muminai su yi ƙoƙari su koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har wa yau kuma wajibi ne masu kallon mu sani cewa lallai hadisin manzon Allah da maganganun manzon Allah matakin biyayya gare su kamar matakin biyayya ne ga Alkur'ani mai girma, ba su da bambanci, domin duk wanda ya saba manzon Allah to ya saba ma Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Duk wanda ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a to ya sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ma da'a, kuma duk wanda ya saba ma manzon Allah to ya sani cewa ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan nassoshi suke ƙara nuna maka ainihin ɓacin maganganu wanda wasu mutane wanda ake ce ma mabiya Alkur'ani zalla suke yi, wanda ke nuna cewa su sun yarda da Alkur'ani, amma shi annabin da ya zo da Alkur'anin da bayanan da ya yi akan Alkur'anin da halinsa na rayuwa, domin manzon Allah ya kasance kamar yadda Ummuna Aisha take cewa gaba ɗaya rayuwarsa Alkur'ani ne. Duk abin da manzon Allah ya koyar a cikin rayuwarsa to kamar za ka iya cewa wani tafsiri ne ko wata tarjama ce na Alkur'ani mai girma. So wasu sai suka tattara duka wa'innan suka yi fatali da shi, suka yi watsi da shi. To ba mu san yadda za a yi irin waɗannan mutane su zama muminai ba, domin baka yadda da shi ɗan adam ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo maka domin ya maka bayani ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana can ya daidaita akan al'arshin shi, kuma ya aiko mala'ika Jibril wanda shi ma ba mu san shi ba, ba mu taɓa ganin shi ba, sai ya aiko da manzo wanda yake ɗan adam ne, yana cikin sahabbai, mutum ne wanda shi ne zai iya yin bayani wanda mutane za su fahimta. Domin inda Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mala'iku zuwa ƙasa domin su yi bayani, to ba za su ba wanda zai iya yin imani, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani a cikin Ƙur'ani. Walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Ma'ana da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya manzo wanda zai zo ya ma mutane bayani ya zama wani mala'ika ne, to da mutane sun ƙara shiga ɗimuwa da rikici, ba za su fahimci yadda al'amuran suke ba. Su ma wanda suke suka ga Alkur'ani, suke suka ga Allah subhanahu wa ta'ala na cewa a ba'atha Allahu basharar rasula, to da su ma sun shiga cikin rudani, ba su fahimci al'amuran ba, inda a ce mala'ika ne aka turo musu, da kuma sun samu fuskoki na hujjoji wanda za su iya kafa ma Allah subhanahu wa ta'ala na cewa an kawo musu wasu halitta wanda ba su san yanayinsu ba kuma ɗabi'unsu ba ɗaya ba ne. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya bayanin shari'a gaba ɗayanta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukka al'amuran shi galibinsu za ka ga al'amura ne wanda ɗan adam wanda ba shi ba zai iya aikata su, musamman akan abubuwan da ya shafi ibada. Domin manzon Allah ya kasance yana yin ibada mai sauƙi, kuma ya kasance a duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi zaɓin ya wani abu sai ya ɗauki mai sauƙi. Ba a taɓa neman zaɓin manzon Allah akan wani abu face ya ɗauki mai sauƙi, ba don komi ba saboda al'umma su iya koyi da shi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Ummuna Aisha ta yi bayani. Saboda haka shi yasa biyayya ga manzon Allah Kamar biyayya ce, tamkar biyayya ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma biyayya ga manzon Allah abu ne wanda yake mai yiwuwa, abu ne mai sauƙi, abu ne wanda yake inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙawata zuciyar mutum da imani, to ba zai taɓa samun natsuwa ba face ya ji ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kaza, ya yayi kaza, ya ya gudanar da iyalin shi, ya ya gudanar da gidansa, ya yake in ya fita jihadi, idan ya haɗu da abokansa ya yake kiran sahabbansa, in ya haɗu da mutane a murtuke yake koko yana ainihin haɗuwa da su da yanayi wanda yake mai kyau, da sauran wasu daga cikin makarimul akhlaq da kuma ahwal da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ati'ullah wa ati'ur rasul, ku yi biyayya ga Allah, ku yi biyayya ga manzansa sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'ud wataran yake faɗa, yake cewa, ya'ani ku fahimci yadda ma'ana masu kallon mu za su fahimci yanayin yadda sahabbai suke fahimtar waɗannan ayoyi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa la'anallahu, yake rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa la'anallahu washima wal mutawashimat wal mutalaffi'at al mutashabbihat bir rijal. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya tsine ma macen da take ƙarin gashi, da wacce take zuwa a ƙara mata, da wanda take ƙoƙarin kwaikwayon halitta irin na maza da sauransu. Sai wata mata ta ji labari ana ce mata Ummu Yaqub a zamanin Abdullahi dan Mas'ud, sai ta taho ta samu Abdullahi dan Mas'ud take cewa mun ji hadisi kaza da kaza da kaza a wurinka, ka ce Allah subhanahu wata'ala ya tsine ma wanda ta yi kaza da wanda ta yi kaza da wanda ta yi kaza, ni kuma na karanta Alkur'ani. Take cewa qara'tu ma bainal lawhaini, na karanta tun daga farkon Alkur'ani, ma'ana kamar wata alarammiya ce kenan, ko kuma masha Allah makaranciya ce ta Alkur'ani. Ta ce na karanta tun daga farkon Alkur'ani har zuwa ƙarshen shi, ban ga inda Allah ya tsine ma mai ƙarin gashi ba, ban kuma ga inda Allah subhanahu wataala ya tsine ma wanda ta je ta ce a ƙara mata ba. Ma'ana da mai ƙarin da wanda ake ƙara mawa duka Allah ya tsine musu. Ta ce na karanta cikin Alkur'ani ban gani ba, gashi kuma ka ce la'anallah, Allah ne ya tsine. Sai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ina baki karanta Qur'ani da kyau ba, da kin karanta da kin gani. Ta ƙara cewa lallai na karanta kuma babu inda wannan ayan take a cikin Alkur'ani mai girma. Abdullahi dan Mas'ud yake ce mata baki karanta wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu ba, inda kin karanta wannan ayan to kin sani duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi to fakhuduhu daga Allah ne, wa ma nahakum anhu duk abin da ya hana zuwa gare shi to fantahu, ku guje ku ƙyale wannan aiki wanda manzon Allah ya hana. Saboda haka in kin karanta wannan ayan to bai kamata ki ce baki ga inda Allah ya tsine ma wanda ainihin ta yi ƙarin gashi ba. Muhalli shahid a nan shine Abdullahi dan Mas'ud ya mai da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar magana ce ta Allah, kuma wannan maganan haka take, domin duk abin da manzon Allah ya haramta to da izini ne da umarni na Allah subhanahu wa ta'ala aka haramta wannan abin. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Kuma har wa yau ku yi biyayya ga masu jibintan al'amari shugabanninku wanda suke daga cikinku. Faɗan Allah subhanahu wa ta'ala minkum wa ulul amri minkum, malamai suka ce wannan ya nuna cewa waɗanda ake mabiyayya daga cikin shugabanni su ne wanda suka kasance a cikinku, ma'ana muminai 'yan uwanku. Ma'ana idan yau hali ya kama cewa kuna da wani shugaba wanda yake ba musulmi ba, to wannan ba a ce mai ulul amri minkum. Shugaba ne wanda watakila saboda yanayi na maslaha kuke rayuwa a ƙarƙashinsa, amma ba dan Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi shi yake majibincin al'amarinku ba a al'amarin da ya shafi addini. Domin ba yanda za a yi Kirista ko kafiri ya zama shi ne ke jibintan al'amarin muminai. Idan haka ya faru kun yi haƙuri saboda hali irin na lalura da abin da ya shafi maslaha, to ku sani cewa wajibi ne duk lokacin da kuka sami iko to.
To ku kau da wannan kafiri ku sanya musulmi, ko ta hanya wanda take ta zamani, misali kamar ka ce hanya ta zaɓe. Da wannan ne da yawa daga cikin malamai suka ce wajibi ne idan aka zo ga musulmi ga wanda ba musulmi ba sun fito zaɓe, ko da ko ƙarƙashin tsari ne wanda ba na Allah ba kamar na demokuraɗiyya, to wajibi ne ku fito ku yi zaɓe domin ku kada wannan arne, ku kada wannan kafirin, domin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa ulil amri minkum. Sai an samu wannan ulil amr ɗin ya kasance ɗaya ne daga cikinku, ma'ana mumini ne shi ma musulmi ne, wanda ko da ko ya kasance yana wasu ayyuka wanda suke na fasikanci, to amma in dai musulmi ne wajibi ne a yi mai biyayya a inda biyayya take ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma abu na biyu wanda ya kamata mu sani akan wannan aya shine ba a biyayya ga shugaba wurin saɓan Allah subhanahu wa ta'ala. Idan shugaba mahaifi ko mahaifiya su ne shugabanni a cikin gida, ko malamai su ne shugabanni akan abin da ya shafa shari'a da addini, ko kuma shugaba wanda ya kasance shine sarki ko wani abu makamancin haka, a lokacin da ya umarce ku ku saba ma Allah, to a nan wurin la ta'ata fi ma'siyatillah, innama ta'atu fil ma'ruf, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa tabbas babu da'a ga wani mahaluki a lokacin da ake ƙoƙarin a saba ma Allah subhanahu wataala, ko kuma da'a akan wani abu wanda yake ba daidai ba ne. Innama ta'atu fil ma'ruf, ta'a ana yin ta ne akan abin da yake wanda yake mai kyau, kamar yadda ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, manzon Allah ya kira shi, ya haɗa shi da wata runduna na sahabbai, ya aike su in abin da ake ce masariya, ya haɗa wata runduna ya aike su domin su gabatar mai da wani aiki ko na jihadi ko zuwa da'awa ko wani abu makamancin haka, kamar yadda ya kasance a zamanin manzon Allah ya kasance yana tura jama'a jama'a zuwa ga wani aiki na musamman. Saboda haka da ya tura waɗannan sahabbai suka tafi. A cikin wata ruwaya wasu masu ruwaya suka ce wannan sahabi wanda aka sanya shi shine shugaba akan wannan tawaga shine Abdullahi bin Hudhafa. Abdullahi bin Hudhafa a lokacin nan da ya tafi tare da waɗannan sahabban, bayan sun gama aikin da manzon Allah ya aike su, suna zaune suna hutawa, sai ya tashi sai ya umarni aka rura wuta da itace da sauransu, aka yi wuta mai girma da rami da sauransu, ya ce ma waɗannan sahabbai su faɗa cikin wannan wuta. Wasu daga cikinsu saboda wannan aya da kuma kwaɗaitarwa da kira da gargaɗi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi akan bin shugabanni, sun tashi suna ƙoƙarin su faɗa cikin wannan wutan domin kawai su yi biyayya ga wannan ainihin shugaba wanda manzon Allah ya sanya shi a kansu. Wasu kuma sashi na waɗannan tawaga suka ce lallai ba za mu faɗa wannan wuta ba, domin ba mu da wata addu'a da muke a rayuwarmu ta duniya kamar Allah ya tseratar da mu daga wuta. Faqina azaban nar, ya Allah ka tseratar da mu daga ainihin abin da ya shafi wuta. Wannan shine addu'an manzon Allah, shine addu'an sahabbai da sauransu. Kamar yadda ya zo a cikin suratu Baqara, rabbana atina wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, wa qina azaban nar. Wannan shine addu'an da muminai suka kasance suna yi. Saboda haka yanzu ya za ka yi ka umurce mu ka ce mu fada cikin wuta? A wannan lokaci waɗannan sahabbai sai suka yi turus, suka ƙi faɗawa, waɗancan kuma har sun yi niyya. Daga baya sai ya janye wannan umarni da ya musu. Da suka dawo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake tambayan shi, yake tambayansa abin da ya faru. Suka labarta manzon Allah labarin abin da ya faru. Wannan sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu waɗanda suka yi niyan faɗawan, ya ce da kun faɗa cikin wannan wutan da kun tabbata a cikin wuta har ranar tashin alkiyama. Su kuma wanda suka ƙi, suka yi bore, suka ce ba za mu faɗa ba, manzon Allah ya ce musu sun yi abin da ya dace, kuma innama ta'atu fil ma'ruf, lallai ku sani cewa da'a ana yin shi ne akan abin da ya shafi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. La ma'asi, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, ba a biyayya ga wani abin halitta, ga wani shugaba a lokacin da ya umarni da a saba ma ubangijin talikai wanda ya halicce shi, ya halicci wanda suke ƙarƙashin shi. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu sani cewa lallai As-sam'u wa ta'a wajibi ne, amma kai ya kasance akan abin da ya shafi saban Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in tanaza'tum fi shay'in, wannan shine al'amari na biyu wanda yake mai muhimmanci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tambihi akan shi, ya kira zuwa gare shi a cikin wannan ayan. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan bayan an ce ku yi da'a ga Allah da manzon Allah da kuma shugabanni, to ya yanayin yake idan yau kuka samu kanku kun yi saɓani akan wani abu wanda yake mai mahimmanci wanda ya kamata a ce kun samu matsaya a kan shi, ya za a yi a samu matsaya? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, sai ku maida shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Farudduhu ila Allahi war rasul, ku maida shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, idan kuka yi saɓani kun kasa gane wata mas'ala ko kuma kun zo kun fada cikin wata fitina wanda yanzu kuna da buƙatan ku fitan mata da hukunci, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai ku maida shi zuwa ga Allah. Ina ne zuwa ga Allah? Zuwa ga Alkur'ani, wa ilar rasul, zuwa ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Alkur'ani da sunna sun haɗo duk wani hukunci da mutane suke da buƙatan shi a rayuwansu, ko ya zama hukunci ne ƙarara, nassi ne akan wannan abin da ya faru, ko kuma ya zama na cewa hukunci ne wanda za a iya cirato shi, za a iya ƙyastan shi, za a iya fitar da shi daga jikin ayan nan ko daga cikin wannan hadisin. Ya zama na cewa shi wannan abin da ake neman mahukunci abu ne wanda yake hadith, abu ne sabo wanda bai faru a zamanin manzon Allah ba. To idan aka kalli ayoyi, aka kalli abubuwan da suke da alaka da wannan abun, kai tsaye zaka iya cewa hukuncin kaza shine kaza. Yanzu alal misali ana shan kodin, misali masu shan kodin, shikenan sai aka zo ana cewa kodin giya ce ko ba giya ba ce. Kaga wannan matsala ce. Shikenan sai aka ce yanzu wasu suna jin cewa kodin ba giya ba ne saboda asalin shi magani ne. Wasu kuma suka ce a'a, ba magani ba ne, wannan giya ne saboda yana ainihin gusar da hankali. To wannan shine tanaza'atun fi shay'in. Me hukuncin shi? Farudduhu ila Allah war rasul, kuma ya dashi zuwa ga Alkur'ani, kuma ya dashi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka koma cikin Alkur'ani sai mu ji cewa Allah subhanahu wataala ya hana a sha giya, ya hana a sha duk wani abu mai maye. A cikin hadisi manzon Allah kuma manzon Allah ya ce duk abin da ya gusar da hankali to sunan shi giya. Saboda haka an mai da hukuncin zuwa ga hukuncin irin waɗannan magungunan masu bugarwa, an maida su zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka idan an tambaye ka misali menene hukunci abin da ya shafi demokuraɗiyya ko hukuncin abin da ya shafi shugabanni da muke rayuwa da su a yanzu, wasu daga cikinsu fasikai, wasu daga cikinsu kafurai, wasu daga cikinsu kuma muminai masu ƙananan zunubai. Idan aka tambaye ka akan menene hukuncin yi musu da'a ko kuma menene hukuncin mu'amala da su, sai ka maida shi zuwa ga Allah, ka maida shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin sahabbai sun rawaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake cewa alaikum bis-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaikum abdun faman ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Manzon Allah yake cewa lallai ku lizimci da'a ga shugabanninku, ku kasance masu ji da biyayya, ko da ko an sanya muku wani mutum wanda yake mai ƙaramin daraja a cikinku shine ya zama shine shugaba a kanku, to dole ne ku ji kuma ku yi biyayya ga abubuwan da zai umarce ku da shi, matuƙar bai umarce ku da saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba. Idan kun samu tirjiya ko kun samu rashin fahimta akan wata matsala, to sai ku mai da wannan hukunci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, lallai wannan hali ne ga waɗanda suka kasance sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala da ranar tashin alkiyama. To kenan duk mai saba ma Allah da mai saba manzon Allah da mai saba ma a ainihin shugabanni, to kai tsaye za ka iya cewa shi wannan bai yi imani da Allah ba cikakken imani, kuma bai yi imani da ranar tashin alkiyama ba cikakken imani da ranar tashin alkiyama. Domin Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun Wannan abin da aka kira ku zuwa gare shi shine mafi alkhairi akan ku, wa ahsanu ta'wila, kuma shine abin da yake zai haifar muku da abu mafi kyawo daga baya, ko kuma shine abin da zai haifar da ɗa mai ido a cikin rayuwanku. Zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Wannan shine a kira na 22 a cikin kiraye-kiraye da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Lallai akwai fa'idoji da yawa a cikin wannan ayan wanda za mu iya takaita su kamar haka. Na farko, biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala wajibi ne. A duk lokacin da mutum ya san hukuncin abu, to wajibi ne ya yi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala gwargwadon iko. Haka kuma biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da aka baka bayani cewa ga abin da manzon Allah ya faɗa, ko ga abin da manzon Allah ya ce a daina, ko kuma ga yanda manzon Allah ya gudanar da rayuwar shi akan wani al'amari, to ka sani cewa wajibi ne akan ka ka yi iya ƙoƙarinka ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma majibinta al'amura, shugabanni, tun daga iyaye a gida da wanda suke kuke ƙarƙashin su ko a makaranta ko a wurin aiki, wannan wajibi ne kai musu biyayya. An ka musu biyayya ba ka yi abu ba ne wanda yake na ƙasƙanci, ka yi ɗa'a ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma a sani cewa a duk lokacin da ka samu matsala ko shubuha ko wani tunani wanda ya zo maka wanda baka san al'amari akan shi ba, to ka maida shi zuwa ga Allah da manzansa. Ya ake a maida shi zuwa ga Allah da manzanta? Shine ka tambayi ma'abota sani, domin su ne suka san me Allah ya ce, suka san me manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa akan Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In kun kasance ba ku san wani al'amari ba, to ku tambayi waɗanda suke su ne ma'abota bayani akan wannan al'amari. Idan kuka yi haka, to sai ya zama na cewa rayuwanku ta tafi kan sani da haske, babu duhu, babu ainihin bata a cikinta. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Kuma da wannan ne rayuwar mutane za ta yi kyau, da wannan ne rayuwar mutane za ta zama ingantacciya. Saboda idan ka lura da mafi yawancin abubuwa da suke faruwa na ɓanna a cikin aƙida da mayagun tunani da aƙidu wanda ke ɓullowa mutane, za ka ga gaba ɗayansu suna da alaƙa da kauce makarantarwan wannan aya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mu zuwa gare ta. Idan mun ɗauki Shi'a a matsayin misali, za ka ga Shi'a na farko ba su yi imani da Allah ba, ba su yi ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ba a duka al'amuran da suke yi. Domin da sun yi da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, to da sun san girman maganan manzan Allah, da sun san matsayin hani na manzan Allah, da sun san matsayin abokai da sahabbai na manzan Allah, da sun san matsayi da mutunci na khilafa ko kuma abin da ya shafi a shugabanci na addinin musulunci. Duk wanda ya bi waɗannan abubuwan ya take ya yi watsi da su, to ba shakka ya samu matsala da fahimtar wannan ayan ati'ullaha wa ati'ur rasula ulil amri minkum. Domin babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba addinin Shi'a yayi ba, sahabbansa ba addinin Shi'a suka yi ba. To ina aka samo addinin Shi'a? An samo shi ne daga baya, wanda sun saba ma fahimtar annabi, sun saba ma fahimtar sahabbai, sun saba ma abin da Allah subhanahu wataala ya koyar. Saboda haka za ka iya cewa a taƙaice kawai ba su yi imani da wannan aya ba daga cikin ayoyin Alkur'ani: ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Idan kun samu saɓani akan wani abu, a maida shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu sun ce matan manzon Allah alal misali ba sa cikin iyalansa. Mu kuma mun karanta a cikin Alkur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Ahlal baiti, wannan ayan ta zo ne bayan faɗan Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima ya nisa an-nabiyyi من يأتي منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا ومن يقنت منكن. Allah subhanahu wa ta'ala yayi ta bayani akan matan manzon Allah har ya zo ya ce inna ma yuridu Allah li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira. Ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yayi niyan ya gusar da Najasa ne daga gare ku, ku ainihin mutanen gidan manzon Allah, ma'ana matansa kenan. Ana magana ne akan matansa a cikin wannan. Saboda haka wannan ayan, kamar yadda wasu daga cikin malaman tafsiri suke faɗa, suka ce duk wani wanda zai shigo daga cikin Ahlul Baiti cikin wannan ayan, to zai shigo ne da wani dalili, amma ba da nassin wannan ayan ba. Asalin nassi ta wannan ayan tana magana ne akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da 'ya'yansa da jikokinsa wasu dalilai ne na hadisai zai shigo da su. Amma ana maganan nassi na Ƙur'ani, to wannan aya tana magana ne nassan akan matan manzon Allah, domin ayoyin da na karanto wanda su ne Allah ya buɗe labarin da su, da su matan da hukuncinsu, har aka zo ahlal baiti wa tahirakum tathira, ana magana ne akan iyalan manzon Allah, matansa, kafin ma a zo maganan 'ya'yansa da jikokinsa da duk wani mutum wanda zai shiga daga cikin muminai. Duka za su shiga ne idan aka zo ana magana akan hadisai da kuma sauran nassoshi wanda ba waɗannan ayoyi ba. Amma mataki na farko shine wannan aya ta sauka ne akan ainihin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Da muka mai da waɗannan ayoyin sai muka gane cewa matan annabi su ne farkon wanda za su shiga cikin iyalan gidan mutum, kamar yadda yake a hankalce babu wani mutumi da zai yadda a ce yanzu matar shi ita ba iyalin shi bace, sai dai kawai a ce 'ya'yan shi wanda ita matan ta haifa, ko kuma a ainihin wasu jikoki wanda su ɗin ma matan suka haifa, amma su mata ba za su shiga ba. Babu shakka wannan addini na Shi'a addini ne wanda bai yi daidai da hankali ba, kuma bai yi daidai da ɗabi'a ta ɗan adam ba, domin da musulmai da kafirai da wanda ba su ba sun yadda cewa duk inda mutum ya yi aure, to in an ce iyalin mutum ko ahalinsa, to ana maganan matansa da kuma 'ya'yansa da kuma sauran wanda za su shigo daga baya. Amma babu yanda za a ce ka fitar da matan mutum a cikin iyalin mutum kuma mutum ya yadda da wannan magana naka, ko da ko ba musulmi ba ne. Saboda haka fa in tanaza'atun fi shay'in, da muka koma cikin aya, in aka koma cikin hadisi kam wannan abu ne wanda gashi nan bai da iyaka akan abin da ya shafi hujjoji wanda suke nuna cewa ummuna Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma yake cewa babu wata mace wanda aya ta saukan min daga wurin Allah subhanahu wata'ala ina kwance akan jikinta ko akan shimfiɗanta sai Aisha radiyallahu anha. Yanzu irin wanda za a saukar da aya a jikinta ko tana kwance ko manzon Allah yana kishingiɗe a kusa da ita, irin waɗannan mutanen su ne za a ce ba sa cikin iyalan gidan annabi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Ƙur'ani a cikin ɗakinta. Lallai wannan abu babu hankali a ciki, kuma babu yanda za a yi mai hankali ya shiga wannan addinin. To shi yasa duk irin waɗannan aƙidu idan ka ga mutum ya shiga, ko ka tuhumi hankalin shi, ko ka tuhumi wayan shi, ko kuma ka ce shaiɗan ya riga ya ci ƙarfin shi baya fahimta. Amma duk mai hankali wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba wani kaso na hankali ba zai iya addini ko aƙida ta Shi'a ba, saboda abu ne wanda ya saba ma hankali, ya saba ma tunani. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya zo ƙarshen rayuwansa ya mutu yana jikin ummuna Aisha tana mai addu'o'i, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito, ta ce sai na karanta ƙula'uzai da ya koya mana, duk wani addu'a da manzon Allah ya kasance yana koya mana, ta ce sai na ta karantawa ina tofa manzon Allah ina mai addu'a saboda yanayin da ya shiga. A haka a haka har Allah subhanahu wata'ala ya zare masa ransa yana kan cinyata. Yanzu irin waɗannan mata irin su ne wanda mutum zai zo ya ci mutuncinsu ya zage su. Lallai babu shakka mutum zai ga bala'i ta duniya kafin bala'i ta lahira. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, Allah ya tsare mana imani, domin babu abin da yake da mahimmanci a rayuwar ɗan adam kamar abin da ya shafi imaninsa. Kuma irin waɗannan mugayen aƙidu babu shakka zare imanin mutum suke yi ya koma zuwa ga Allah yana fajiri ko yana fasiki ko yana kafiri. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.